أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan wa al'umma manzana sallallahu alaihi wasallam, yau ranar Lahadi 9, 8 da watan Muharram. Gobe Litinin za ta tashi da azumi Tasu'a, jibi Talata kuma zai zama Ashura. Wannan rahama ne, wannan jin kai ne daga Ubangijin talikai wanda yake wa al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam ibadodi a saukake kuma lada mai timbin yawa. Ya kamata mu tashi gobe Litinin da azumi, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da danginmu baki ɗaya. So wannan azumin, ban da azumin Arafa, ba azumin da ya kai shi lada. Saboda haka wannan ladan mu yi kokar mu gan cewa mu yi waɗannan azumin samu wannan ladan. Don a cikin mu akwai wanda shekara ba zai kewaye su ba. Ranaku ya kare, shekaru ya kare, watanni ya kare. Mu gan cewa mu yi azumin a Tasu'a da Ashura don nemo yarda Allah, mu nemo taimako Allah, ya sa mu daga cikin rahamansa da tausayinsa da jin kansa. Saboda haka yan wa, azumin nan ya kamata mu kwadaita da ‘ya'yanmu da matanmu da danginmu. Gobe Litinin a tashi da azumi, shine Tasu'a, kuma ranar Talata a tashi da azumi zama Ashura. Zai zama mana garkuwa ne shiga wuta, garkuwa ne shiga irin hushin Allah. Zai azumi garkuwa ne wanda zai zama mana garkuwa wanda za mu samu ceto wurin Allah a ranar tashin kiyama. Kuma muna roƙo 'yan wa musulmi, ina daga cikin sababin karɓa addu'a yayin buɗe baki. Mu yi amfani da wannan azumin, zan buɗe baki gobe ko jibi, mu kai kukan mu wurin Allah. Ka samu Allah ya ba mu zaman lafiya, ka samu Allah ya mana arziki mai amfana, ka samu Allah ya samu gaba addini ya kewaye ko ta ina, mu kuma mu shiga cikin addini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai kice mu nan duniya da lahira. Mu roki Allah zuba da gini da sace-sace da sara rayuwa da muke ciki, da yunwa da bala'i da kin juna. To mu roki Allah, Allah ya kare mu. Zamana mu roki Allah bayan mun sha ruwa, mu roke shi ba mu zaman lafiya, ya ba mu arziki, ya ba mu kwanci hankali, ya sa mu cika da imani, ya cika iyayenmu. Wannan shine ya kamata mu yi. Ana nake kira gwamnati su tuna halin da ake ciki, su doki matakin da ya dace da shawarwari akan dattijawa Najeriya da malamai da shugabanni da sarakuna yayinmu da masu arziki, a tattauna ga yadda za a samu ci gaba wannan kasa mai albarka. Allah ya mana albarka a kasan nan. Allah ya mana ruwa, ya ba mu fili, ya ba mu wajen kiwo, ya ba mu wajen noma wanda zai mana amfana a rayuwarmu, wanda za mu iya ci mu sha, mu samu ƙarfi bauta ma Ubangijinmu. Muna kira matasa. Matasa su ne da kasa, matasa su ne manya, matasa mulki hannunsu yake, matasa suke da iko, su ka sa kankara zuciyansu. Abu ya zo, su nemo shawara, shi su ga me ya fi dacewa a yi.
Saboda samun nutsuwa da abin da zai kawo zaman lafiya. Kasan taku ce, in kasa ta rikice, in kasa ta lalace, ku ne za ku yi asara. Don wanda ya wuce 50, 60, ya riga aure, ya yi abin da zai yi, ya kusa tafiya. Amma ku farko shiga duniyan nan, ku ne masu mulki nan gaba, ku ne da iko, ku ne masu riƙe kasan, ku ne manyan gobe, ku ne kuke so a zaman lafiya, kuke so kasa ya zama arziki. Ku ne a faɗa a ji, ku ne runduna, ku ne kuma za su kawo zaman lafiya. Duk abin da zai kawo rigima da zuba da gini da kashe-kashe da cin mutunci da sata da faɗa, bai kamata matasa masu hankali su yi wannan abu ba. Kara hushi da kure da abin da hukuma ta yi ya zama mana sababi mu yi abin da kuma ba za mu iya kwanta da hankali ba. Yanzu muna da iko mu ce mu yi shela mimbarinmu da masallatanmu ce a fita yi zanga-zanga, amma ba mu da iko kuma mu ce a daina. Jama'a suka fita suka yi zanga-zanga, shin akwai wanda zai iya tare su bayan sun fita mu ce su daina, su daina? Kaga ba mu da wannan iko. Kuma wannan zanga-zanga ko yana da burinsa, akwai wanda za su mai da shi siyasa, akwai wanda za su nema cin abinci, akwai wanda suke jin haushin kowa, akwai wanda suna ganin kuma hukuma ya ta cuce su, akwai duk daban-daban. Da fitan ba zai mana amfana ba. Me yasa ba za mu yi tunani ba, mu tsaya a samu manya a cikinmu da sarakuna da abin da ya shafi masu arziki da ciyawa, a tattauna na kasan, a zauna da hukuma, nuna masa kuren da suke yi da hanyar da za su biyo su, hukuma kuma saurare bayan Allah don a kawo zaman lafiya kasan nan. Amma mu tashi ma abin da tunaninmu ya zo mana da wasu su yi amfani da mu, mu yi abin da za a zama sababin zuba da gini da sata dukiya mutane da cin mutunci mutane da yanke-yanke da zagi da cin mutunci. Allah dai bai ce lokacin da nake neman haƙƙina to in shiga haƙƙin wani. Wallahi duk wanda ya sabbaba wani fitina, kuma wannan fitinan ya shafi wani rayuwarsa ko dukiyansa ko lafiyansa, wallahi Allah zai tambayanka. Shi sa muke so haɗin kai shi ya fi. Matasa, kara kuskura shiga tsakaninku da malamai. Malamai abokan tafiyanku ne. Zama a tattauna, zama a fahimci juna, a tinkari hukuma, a nemo abin da suke na ba daidai ba, shawarce su, shi ne daidai. Amma zuciya da zagi da cin mutunci da na yi menene, wannan ba daidai ba ne. Muna fata gobe an sha ruwa da jibi za mu yi addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya. Amma duk abin da zai jawo mana bala'i, Allah ya nisance mu da shi. Mu ji tsoro Allah, kuma muna kira hukuma su ji tsoro Allah, su yi tunani, musamman 'yan majalisa da ciyawa da ciyawa da majalisa da kuma sauran al'umma da ministoci da shi shugaban kasa da kansa da kuma da ciyawa bayan Allah, a haɗu a gan cewa an taimaka wannan kasa mai albarka. Allah ya sa mu samu nasara wanda zai taimake mu, mu samu dama bauta ma Allah, mu gama wannan duniyar lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.